Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku barka da shiga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, da kuma fatan Allah nuna mana ƙarshensa lafiya kamar yadda ya kawo mu cikinsa lafiya, insha Allahu. Yau na zo da wani bayani ne akan wani malami wanda a Najeriya ya yi wani bayani akan rashin tsaro da muke nan muna fama da shi, da kuma rashin zaman lahiya da dai sauran abubuwa, matsaloli dai ga su nan dai iri-iri. Ya yi bayani akan shugabanni da dai abubuwa wanda ya shahi 'yan siyasa. Cikin hakan ne kuma har ma ya kai da an ka sabke shi daga matsayin shi na limanci. Amma kamar yadda kun ka sani dai, ita gaskiya gaskiya ce dai, duk yadda ake kuma duk inda aka kai ta za ta zamna a matsayin gaskiya. Kuma bayan gaskiya sai dai ɓata. To kenan saboda haka ita wani lokaci gaskiya za a faɗe ta, za a samu maƙiya da kuma masoya. Amma mutum komin ƙinta da zai yi, bayan ta dai sai ɓata. Insha Allahu jama'a, zan sako muku a taƙaice dai bayani na shi wannan limami domin ku saurare shi kuma, insha Allahu.
Ga zubawa a kan tsaro a ƙasar nan, ya ce gaskiyar magana shine harkar tsaro a Najeriya ta zama kasuwanci. Wasu suna ɗiban kuɗin ƙasa da sunan tsaro. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa a ƙasar nan. Harkar tsaro ta zama me? Kasuwanci. Ni kuma zan ƙara muku da cewa jinin talaka ya zama kayan kamfen a ƙasar nan. Don me lokacin da zaɓe ya kusa sai kashe-kashe ya ƙaru? To kamata ya yi talakan Najeriya ya gaya wa 'yan siyasa, ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Sharaɗinmu kenan, ko ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Wannan shine sharaɗinmu. Idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zaɓe ba, to mu kuma ranar zaɓe ba za mu fito ba. Domin ranmu ya fi wata dimokuraɗiyya. Duk duniya dimokuraɗiyya kare ran ɗan adam ya kamata ta dinga yi, ba sawa a dinga kashe mutane a banza a wofi ba. Wai a je hanyar jirgin ƙasa a sanya mata bom, kuma a biyo da harbe-harbe, kuma wai a shiga cikin first class a ce wannan kai ne wane, zo nan. Wato ma 'yan ta'addan sun fi jami'an tsaron Najeriya hanyar samun labarin intelligence, sun fi su sharing ɗin intelligence, sun fi su managing ɗin intelligence, har sun kai ga za su iya zuwa su kai farmaki. Ina intelligence ɗinmu suke? Wani ma kaji zargin da ake yi shine a cikinsu akwai masu ba su kayan aiki ko labari. Saboda haka lokaci ya yi da za a gaya wa hukuma sharaɗin talakan Najeriya ya zama guda ɗaya kawai: ku hana kashe mu, mu fito zaɓe. Ku bari a kashe mu, ba za mu yi zaɓe ba. Tunda ku ba abin da kuka sani sai zaɓe, to mu kuma sai mu gaya muku yaren zaɓe ɗin. Ba dai sai mun je mun ko magudin za ka yi, sai mun zo mun jeru a layi sannan tukun kai ka ce an jefa ƙuri'a 1,000 kuma ka ci 3,000. Ko ba haka ake zaɓen ba ne? A ƙirga ku a layi a ce ƙuri'ar da aka jefa kwata-kwata guda 1,000 ce, a 1,000 ma guda bakwai ta lalace, amma shi kuma Malam Rigimau yanzu abin da ya ci a wannan mazaɓa shine ƙuri'a 7,000. Haka fa ake mana a ƙasar nan. Duk mun haƙura, hanya ba kyau, mun haƙura, talauci, mun haƙura, tsadar rayuwa, mun haƙura, ƙarya, mun haƙura, kwashe kuɗin ƙasa, mun haƙura. To ku ban mu mu zauna da ranmu kuma ba zai yiwu ba. Saboda me? Haka wannan shine ƙa'ida, kuma ƙa'idar ita ce mu gane cewa ɗan adam tun da ya zo duniya abin da ya sani addu'a. Saboda da zai zo duniyar matsala ce ta kawo shi.
Wace irin matsala? Matsalar da ta kawo shi shine Shaiɗan ya yaudari kakanmu Adamu. Shaiɗan ya yi me? Ya yaudari kakanmu Adamu. Na? To ka gyara mana malam, ka zo ka ci. A lokacin Annabi Adam yana cikin aljanna, Shaiɗan ya zo ya yaudarar da shi. Ka san da me Shaiɗan ya yaudari Annabi Adamu? Dawwama, kar a mutu, da mulki. Da shi aka yaudari ɗan Adam. Shi yasa mulki bala'i ne. Idan mutane suka damu da shi fiye da kima, ya zama musu bala'i. Kuma abin da aka cusa mana a zuciyarmu kenan mu 'yan arewa. Kawai ana magana, ai yanzu wallahi in kuka bari suka yi mulkin nan shi kenan, daman ɗan abin da ya rage a hannunku kenan. Mulki, wai ka ji a hannunku. Dan Allah ka duba hannunka, dan Allah akwai mulki a ciki? Tsakani da Allah ka duba hannunka, kai da kake ake magana, ake yaudaranka, wai mulki a hannunku. To duba hannunka, akwai mulki a ciki? Ne kyakkyawan naira ma akwai a hannunka ne? To ta yaya aka yi kuma mulki yake hannunka? A hannunsu dai. Sai a ce muku in ba mulkin nan shi kenan. To yanzu dan Allah wannan tsiyar da ake mana akwai gaba da ita ne? Akwai gaba da wannan tsiyar da ake mana? Hanya daga nan zuwa Kaduna ta gagare mu. Mota ake shiga, da motar ta gagara, an koma jirgi. Yanzu jirgin ma a je a sa masa bom, a kashe mutane, a ɗebi wasu a kai su daji. Mutanen da suke daji, 'yan Najeriya da suke daji a hannun 'yan ta'adda, Allah kaɗai ya san adadinsu. 'Yan ta'addan nan suna cin karensu ba babbaka, yanda ka san wata ƙasa ce mai zaman kanta. 'Yan ta'addan nan haka suke. Kuma ka lura da wani abu guda. Idan fa an kashe mutanen, ƙwaƙƙwaran wanda zai je ya ce musu ma, wayanda aka kashe ɗin, ɗan masu rai ɗin da ba su mutu ba, ya je ya ce ya jiki, Allah ya, sai an yi sa'a. Mun yi sa'a ma wannan karan wai an tura mana mataimakin shugaban ƙasa ya je Kaduna ya musu jaje, ko ba haka ba ne? Shi shugaban ƙasan ya wuce ya je Kaduna ya musu jaje. Ku je ku duba tarihi, so nawa ya je Kaduna campaign? Ko bai je Kaduna campaign ba? Lokacin yana neman ƙuri'a bai je wajen 'yan Kaduna ba? Amma jirgi bom ya tashi a hanyar Kaduna, ba zai iya zuwa Kaduna ba, sai ya zauna ya ce wai ya yi Allah wadare. To ai komai lalacewar mutum a Najeriya zai yi Allah wadare. Ɗan ta'addan ne kawai ba zai yi Allah wadai ba. Gwamnati muke so ka yi, ka yi gwamnati, ba ka yi Allah wadai ba. Ka sa duk inda 'yan ta'addan nan suka shiga a je a tono su. Duk inda suke samun kayan aiki a datse. Duk wanda yake ɗaure musu gindi a kama shi a hukunta shi. Ƙarfi ne gwamnati ya 'yan uwa. Ba a, kamar na masu magana suka ce ba a bori da sanyin jiki. Daka ba a gwamnati da lallaɓawa. Gwamnati kamawa take ta murɗa, ta karya, ta murɗa, ta kashe. Haka muke so, abin da muke so a ƙasar nan kenan. Duk wanda zai hana talaka zaman lafiya, a nuna masa ƙarfin gwamnati, a wulaƙanta shi don talakan Najeriya ya zauna lafiya. Talakan Najeriya ya sayi zaman lafiya har da kuɗin aljihun shi, in ba ku sani ba. An yi wani kati da ya dinga kankarewa yana turawa don ya zauna lafiya. Ko jari ya saya, hannun jari ya saya ne a kamfanin waya. Kuɗin me ka tura, ko baka tura ba ne? To ai kai ne ma matsalar. Baka tura wa gyatumarka ba, ka je ka tura wa wani wai.
Jama'a, saboda tsayin jawabin shi wannan malami, Da kuma mahimmancin jawabin nashi ya sa sai mun yi bidiyo na kashi na biyu kenan. Saboda haka nake ce muku ku tarbe mu a kashi na biyu insha Allahu.